Masoyan Annabi Shakmalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakmalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin gado. Abdulgani Annabulsi yana faɗa a cikin Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 183, ga abin da yake faɗa. Yake cewa shi gado a cikin mafarki idan ya zamanto baya da shimfiɗa, gado ne kawai, lallai sai a ɗau sunan gadon da yake sunan shi Sarir, sai a ɗau farkon harafin sunan da aka sa sa ɗin nan, sai a fassara shi da safarin, mai yiwuwa tafiya za a yi. Amma idan ya zamanto yana da kayan shimfiɗarsa, ma'ana an yi masa kayan shimfiɗa, adon nan da ake mashi, an sa su katifu, su matasan kai, an sa ainihin watan zanen gado da sauran duk abin da ake buƙata na gado yana da shi. Idan mutum yana da alaƙa da mulki, in ya ga irin wannan gadon kuma ya yi sifa da irin gadon da ake ce ma gadon mulki, sarauta zai yi. Ko kuma idan mutum ya mafarkin gado, wani lokacin aure zai yi, in ya zamanto ba gado tsura ba ne. Na san ina magana da wanda suke jin Hausa za su gane gado tsura shine kamar yadda na yi bayani, gadon da baya da komai, babu sutura a jikinsa. To da haka mafarkin gado wani lokacin idan mutum gidan sarauta yake da alaƙa da ita ya mafarkin gado, kuma ya ga an nuna gadon nashi ne, mai yiwuwa sarauta ce zai samu, sai ya zama gadon sarauta. Kamar yadda ƙissar Bilkisa aka ce tana da wani gado na mulki. To wannan gadon mulkin sai aka ɗau wannan ayar da take maganar gadon mulki, sai aka ce to duk wanda yake da alaƙa da sarauta in yi mafarkin gado to gadon mulki ne. Saboda haka bambancin gado, fassara mafarkin gado shine idan ya zamanto yana da kayayyakinsa da zai iya zamantowa ya yi mashi ado kamar su katifu da sauransu, aure ne. In tsura ne kuma, to wannan tafiya ce za a yi. Saboda haka taƙaice lamarin gado yana iya juyawa a bisa yanayin yadda mutum yake. Mai yiwuwa in yana da alaƙa da mulki ga yadda za a fassara masa, in gadon yana da sutura ga yadda za a fassara masa, in jinsin mace ce ita ma ga yadda za a fassara mata, saboda yawanci mata sun fi alaƙa da sayan gado da kuma ta'ammali da shi da kulawa da lamarinsa. Idan mace ta ga gadonta ya yi kyau sosai, mai yiwuwa ƙila za ta iya samun ɗaukaka ne ta wajen mijinta da wani matsayi da kuma ƙauna. Amma in ta ga gadonta ya lalace, mai yiwuwa ƙila za a samu matsalar munafukai su shiga tsakaninta da mijinta. Saboda kayan ɗaki suna ƙara sa miji ya so mace, ya ƙara girmama ta, saboda abubuwa ne da suke kawo farin ciki, wanda suke ba ƙaramin farin ciki ba, wanda yake ba ƙaramin farin ciki ba. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna gode muku da bibiyan mu da kuke yi ta YouTube channel ɗinmu mai suna Fassarar Mafarki TV. A fassarorin da muke, duk wanda ya ga misali akwai abin da bai gamsu ba, zai iya bibiyan mu a wannan tasha da na ambata, ko kuma ya neme mu a lambar wayar da kuke gani. Salamu alaikum, salamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakmalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakmalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.